Bismillahirrahmanirrahim. Ba budurwa ba ce. Babi na huɗu. Mai martaba da kansa ya je wajen Yarima ɗauke da ɗan ya yi sallama. Ya shiga ɗakin inda ya riski Yarima kwance ya yi nisa cikin tunani, wanda ya zame masa jiki. Ya yi gyaran murya, inda hankalin Yarima ya dawo kansa tare da miƙewa yana faɗin, "Baba da kanka, me yasa baka kira ni ba in zo?" Mai martaba ya yi murmushi tare da zaunawa bakin gado. Ya ce, "Ɗana ba dole in zo ba tunda na samu jika mai kama da ubansa. Jibe ku iri ɗaya." Ya ɗago jaririn yana nuna wa Yarima, wanda ya saki baki yana kallon baby boy ɗin. Yarima ya ce, "Baba, da gaske ne Salma cikina ne ta fita da shi Baba? First night fa kawai." Sai kuma ya rufe bakin shi. Umman shi da ke ƙofar ɗaki tana kallon su ta ce, "Iyar da maganar ka mana. A dare ɗaya kana ganin ba za ta iya yin ciki ba?" Ta ƙarasa shigowa tare da zaunawa kusa da shi ta ce, "Yarima me yasa ba ka shawara? Sai ka aikata ka dawo kana da ka sani. Kana ganin Salma za ta yarda da cin mutuncinka? Ni tun da ka saki yarinyar nan hankalina bai kwanta ba. Ina son ta. Ta kwanta min a rai. Ba ka yi shawara ba kuma na tabbata ba mazinaciya ba ce ba. Ka yi kuskure." Mai martaba ya amshe maganar tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa, amma insha Allah zan dawo maka da matarka. Ga ɗanka ɗazun Salma ta kawo shi." Ya ce, "Baba me yasa baka faɗa min ta zo ba?" Ya yi murmushi Umma ta ce, "A bari ya huce shi ke kawo rabon wani." Mai martaba ya ce, "Yarima wani suna za a sanya wa yaron?" Tare da miƙa mishi yaron. "Ko sai ka ji ra'ayin Madam Salma," ya faɗa cikin zolaya. Yarima ya duƙar da kanshi ƙasa wai kunya yake ji. A ce daga dare ɗaya har ya samu baby duk da yana tunanin a cewar shi Salma ba budurwa ba ce. Ya karɓa yana murmushi. Umma ta ce, wanda bai zauna da mata ba 24 hours ina ya san wani ra'ayi nata." Yaro dai ya ci sunan Abban Salma wato Ahmad, suna kiran shi da Abba na har da Yarima. Yarima ne kan gado kwance ya aza ɗanshi a ƙirjin shi yana girgiza shi. Wani irin so da ƙaunar yaron ya shiga zuciyar shi. Yana tausayin yaron sosai. Don kuwa an yi an yi Salma ta ƙi amincewa ta dawo gidan Yarima. Mai martaba da kanshi ya kira ta akan maganar ɗansu wa zai shayar da shi tunda tana raye. Cikin jin kunya take yin magana don kuwa ba ta so ta yaɓa wa mai martaba magana. Da dai Yarima ne da ya ji batu, don har ta ga ƙasƙancin da za ta yi masa. Ya ce, ba ki ji ba Salma, magana nake yi fa. Wa kike so ya shayar da shi? Na ji tunda kin kafe ba za ki dawo ba, ki wa Allah ki shayar da shi ko da zuwa yayan shi ne. Ko mai kike buƙata zan miki Salma. Ki ɗauki ƙaddara mana, ya ƙarashe maganar tare da jin tausayin yaron. Salma ta ƙara sunna kai tare da faɗin, ba wai na ƙi yi muku biyayya ba ne, a'a ba na son wata alaƙar da za ta sake haɗa ni da Yarima ne. Ku gafarce ni ba zan iya shayar da Abbana ba. Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Mai martaba ya ce, na fahimci yadda kike ji Salma. Ba zan tilasta miki ba amma da kin shayar da shi ko zuwa 40 ne. Tunda gobe ne suna ko za ki yi taro ba yaron? Ta nisa tare da faɗin ba ma zan yi taro ba. Usman ya karɓe maganar da faɗin ba matsala da sharaɗi da ta yi 40 zai amshi abinsa. Yarima da ke gefe ya ce in ba dole ba ni ba zan ba da yarona ba don ba na son ya taso gidan marar tarbiyya da rashin kunya. Ko yanzu tun da ya fara shan madara kuna iya tafiya ba dole. Da ki dawo da kada ki dawo ai duk ɗaya. Zan iya riƙe yarona kafin in auri 'yar mutunci ba irin ku ba. Salma da ke gaban mai martaba ta ɗago jajayen idonta tana kallon shi. Usman ya ce ga ɗanka nan kuma Salma ba za ta shayar da shi ba. Ta ce kana da ikon zaɓa mashi uwa budurwa 'yar gidan masu da shi da tarbiyya da kunya kamar yadda kake buƙata. Ta kalli yaron tare da yi mishi addu'a ta wuce. Usman ya rufa mata baya. A cike gidan yake mata sai shige da fita suke yi a ko'ina aiki ake yi ga baƙi kamar an koro su. Can na hango mutane da yawa ana rabon alale da sauransu. Inda na ga to nan dai lissafo sunaye ta ni kuma ba zan tsaya lissafe-lissafe ba. Salma kam zaune suke gidan su Fadila ba su yin yinin bikin, banda bacci ba abin da Salma take yi. Suna zaune da Fadila da Usman sai faman dariya suke yi. Sai ga dogarawa da masu aikin gidan sarki ɗauke da kuloli da gasasshen rago da naman kai. Usman ya sha toka tare da faɗin daga ina? Suka ce kayan uwar ɗa ne. Fadila ta ce ba mu buƙata muna da komai enough. Suka ji muryar Salma na faɗin ko da ba mu da komai enough ba za mu yi komai da wannan tsiyar ba.
Na fi ƙarfin wulaƙancin kowa da izinin Allah. Ai kuwa mutane suka yi turus, wata daga cikinsu wacce suke kira da Kaftin ta ce, ku juya mu je, daga abin arziki. Wannan kenan. Yanzu yaushe ne tafiyata England? Sana ta ce, Samira kin cika zanzana. Yanzu kam sai kin je Indiya kin ɗauki training. Samira ta washe baki. Sana ta ce, kuma dole ki iya Turanci don matan can ba su jin Hausa. Za ki yi wata ɗaya a Indiya kan ki wuce England. Samira ta ce, wai meye ban iya a harkar nan ba? Sana ta ce, ke Samira ba fa namiji na ce ba mace nake nufi da jinsinki. Sai da gaban Samira ya faɗi. Ita da ko keɓewa da namiji ba ta yi balle mace, don ko da ma Zainab ta fi ta wannan rayuwar. Shegen kwaɗayinta ya haɗa ta da Sana, wacce aikinta kenan yawon neman 'yan mata tana gyara su don ta ci riba. Wannan wace irin jaraba ce? Sana ta dafa ta ta ce, kin riga kin shigo cikin ƙungiyar lesbian, shi ne mafarin ba ki house car da gida da mota. Kuma kin yarda don haka an gama. Ba wani abu ba ne kada ki tada hankalinki fa, kawai ki bi ki yi kuɗi tunda su kike buƙata. Wa'iyyazu billah. Allah sarki su Salma yau ta yi 40 ɗinta ta yi kuka har ta gaji a kan ɗanta da ta tuna. Tana zaune sai ga Usman ya shigo. Albishirinki ƙanwata, ya faɗa cikin sanyayyen murmushi. Don tun lokacin da ta dawo gida Usman ba shi da wani buri in banda ya sa Salma farin ciki. Don shi Yarima ya ba shi mamaki kuma ya yi tir da iliminsa da har ya biye wa abin da ya gani a cikin tatsuniya. Don shi Usman haka ya ɗauki karatun labari bai yi aiki da hankalinsa ba. Don haka daga Yariman har masu irin wannan labarin haushi suke ba shi don a sa masa ƙanwarshi cikin matsala. Burin shi Salma ta samu ilimi ko kuma ta samu gidan hutu inda za ta huta. Don shi kanshi ya san Inna ta ci amanar Salma da mamarta. Ta yi saurin goge hawayenta. Salma me a fuskarki? Ya faɗa cikin ɓata fuska. Ta ce yaya ba komai. Na ce goro fari tas. Usman ya saki murmushi ya miƙa mata takardu ta duba tare da faɗin na meye yaya? Fadila da ke bayansa ta yi saurin cewa firamare certificate ne. Yanzu direct za ki wuce sakandare za a yi miki test a can su ji don mun roƙe su su saka ki JS3 ko 2. Salma a kan farin ciki har da hawayenta ta yi godiya ga Allah ta yi musu Usman. A haka komai ya kankama inda ana zuwa aka ba wa Salma JS2. Principal ɗin ya yi musu alƙawarin in dai tana ganewa yadda ya kamata to zuwa gaba kaɗan za ta yi SS3 ta yi exam. Wannan kenan. Ni na ga ta kaina Sarai. Yanzu ina ji ina gani zan bar Salma ta yi karatu bayan kin sanar da ni cewa idan mutum ya yi karatu ya samu aiki kuɗi yake yi kuma ya ɗaukaka. Ni kam da na san hanyar da zan bi da na hana wannan karatun. Sarai ta nisa tare da faɗin matsalar ɗaya ce. Inna ta kalle ta tare da faɗin ta me Sarai? Ta miƙa mata hannu tare da faɗin kuɗi. Inna ta ce a ni uwani duk kuɗin da Samira ta kawo min jiya na iyar da kashe su na ci tsire. Sarai ta ce ke aika ta kawo wani. Inna ta nisa ta ce ta tafi Indiya aka ce. Sarai ta ce Inna ta nisa ta ce ta tafi Indiya aka ce. Sarai ta bugi ƙirji tare da fiddo manyan idanuwanta ta ce wajen me? Inna ta ce koyon Turanci. Sarai ta ce lallai kam koyon Turanci. Tunda duk faɗin garin nan har birni ba a koyon Turanci sai wata uwa duniya. Ke dai karuwanci kika tura ta ko? Inna ta ce ko meye ina ruwanki? Sarai ta yi murmushi tare da faɗin daman ɗiyan naki ai duk karuwai ne. Abin duhu wa ya sani tunda ba a haska ba.
Baba ni fa ba ta yi min ba, gaskiya ba ta burge ni ba. Kwata-kwata, kalle ta ni kam na fi ƙarfin ajinta. Kamata Yarima ɗan sarki guda ɗaya tak a ce na auri waccan jakar ɗiyar jakadiyar. Haba Baba. Lallai da sake ni ba ta yi min ba. Ran Mai Martaba ya ɓaci sai dai me, bai iya nuna wa ɗan nashi cewa ranshi ya ɓaci. Ya ce Anwar shi kenan ka nemo mata da kanka. Allah ya zaɓa maka ta ƙwarai. Ya yi murmushi yana son Baba ko don idan ya yi magana ba ya keta ta. Kuma duk farin cikin shi shi ne nasa, ba kamar Umma ba, taka masa birki take shi ya sa yake shakkar ta. Na yarda, za a iya sanya bikin kafin azumi. Mai Martaba ya yi farin ciki sosai da jin ɗanshi ya yarda da auren Farida. A haka aka sa bikin wata ɗaya. Lokacin da Salma ta ji labarin auren Yarima hankalinta ya tashi. Ba komai take ji ba banda ɗanta. Don ta san illar tashin ba uwa a gida ya faru da ita sai dai ta ba da labari. Inda su Fadila na ta kwantar mata da hankali, don Usman na makaranta bai da labari. A haka aka yi auren Yarima da Farida a ranar Juma'a. Bayan an gama hidima Yarima ya shaida wa abokanshi cewa su wuce bai son rakiyarsu, zumuɗi kawai yake ya auri budurwa. Yana shiga ya gabatar da duk wani abu da addini ya tanada da kuma al'ada, Inda ya yi gyaran murya tare da ba wa amaryar shi labarin abin da ya faru a auren shi na fari har ƙarshe. Oh Yarima, ka yi kuskure. Amma ja mu je ƙanwata. Farida ta ɗago kai tana kallon shi. Har ga Allah ta ji tausayin Salma duk da bata san ta ba. Daman tun kafin ta aure shi ta san da labarin. Inda ta yi alƙawarin ramawa Salma cin mutuncin da ya yi mata. Don kuwa Yarima bai ɓoye wa Farida komai ba. Ta nisa tare da faɗin, ko zan iya ganin ɗan da ta bari? Yarima ya kalle ta ya ce, ki bari sai gobe, ai ɗa naki ne amaryata. Ya faɗa yana yi mata sanyayyen murmushi. Ita ma ta yi murmushi. A haka dai Yarima ya nuna wa Farida shi kam yana son ya ga ya take. Budurwa ce ko kuwa mai tarbiyya da kunya. Farida ta yi murmushin mugunta a zuci kuma ta ce, ka makaro. A haka suka raya daren cikin farin ciki da jin daɗi. Wani abin da ya ɗaga wa Yarima hankali bai wuce wanda ya ji Farida ba, har ƙara Salma sau dubu, tunda ita a budurwa ce. Don kuwa Farida tamkar rijiya an jefa guga a ciki, abin ba a magana. Safiya na yi Yarima ya kalle ta cikin fushi bai ma san da ya watsa mata mari ba. Duk da hankalinta ya tashi amma sai da ta yi dariya, don kuwa ta san hakan zai biyo baya. Cikin ɓacin rai yake faɗin, me yasa za ki min ƙarya, ashe duk da haka kuke, to wallahi ba zan zawo. Farida ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, ba ka isa ba, ɗan matsiyata marar mutunci, wanda bai san mutuncin ɗan adam ba. Ka ko san ko wace ce Farida? Da ka yarda da aurena? Yanzu aka fara, kuma ina gargaɗin ka domin a cikin aurena da kai babu saki. Abu ne wanda na san ka fi ni sani. Wace ce Farida? 'Yar asalin garin Gusau ce, mahaifinta shi ne sarki a masarautar garin, Muhammadu Bello Muhammad. Ita kaɗai ce 'ya mace gare shi, sauran duk maza ne. Ta tashi cikin daula da kulawa. Lokacin da za ta fara karatu tana da shekara 3 Mai Martaba ya ce sam bai yarda ta yi karatu a gida ba Najeriya sai dai ta fita waje. Mamarta Hajiya Aisha ta yi ta yi ya ce sam ba zai yarda ba, a haka aka kai ta US tare da mamarta. Sanda ta ƙara firamare mamarta ta dawo aka bar ta da Jakadiya. A haka har ta kammala inda ta karanci microbiology. Farida ba ta da kunya ko kaɗan, ga rashin kamun kai. An yi wata rana Farida na zaune da ƙawayenta waɗanda mafi yawancinsu ba musulmai ba ne kwata-kwata. Ƙawayenta musulmai ba su wuce biyu ko uku ba, na ukun shi ne saurayinta Salman. Suna zaune suna fira da shirya yadda za su yi a club anjima, don kuwa kullum cikin zuwa fati suke, ba su wancan ba su wannan. A haka suka yi da Salman su haɗu a club anjima zuwa ƙarfe 10 daidai. Farida ta iso. Ta kuwa iske Salman suna ta fira. Ya buƙaci a kawo musu lemu, wajen kawo lemun aka haɗa da giya a ciki aka kawo musu. Sun sha kwaf ya fi a ƙirga, Salman ya yi gyaran murya tare da faɗin, Farida. Ba ta amsa ba ta kalle shi ya yi murmushi tare da faɗin, wai yaushe za ki kai min ziyara? Ta ce, yaushe kake da buƙata? Ya kalle ta yana neman rasa hankalin shi, da ƙyar ya ce, ko yanzu ma. Na shirya. Ba musu Farida ta amince suka tafi. Ta yi mamaki yadda ta ga gidan Salman, yaro da kuɗi kenan. Ko da yake ba mamaki, ɗan wani hamshaƙi ne. A haka suka fara fira tana wani lumshe ido ya ce, My Farida, ko barci za ki yi ne? Ta girgiza mai kai tare da faɗin, ni zan wuce. Bai tsaida ta ba ta bi hanya. Tana kaiwa bakin ƙofa ta faɗi. Nan Salman ya yi murmushin mugunta. Ya kai ta bedroom, shaiɗan na ƙara ingiza shi, har aikin gama ya gama. Farida ta yi kuka ta yi da na sani, duk a banza, don kuwa suka zama abokanan holewa. A koyaushe suna tare bayan sun dawo gida Najeriya ba su daina haɗuwa ba. Daga ƙarshe Salman ya zo ya sanar da Farida shi fa ya tuba ya koma ga Allah, ita ma yana mata fatan alkhairi. Tashin hankali Salman ya gan shi a gun Farida, da ƙyar ya sha tare da kwantar mata da hankali. Suka aje zai turo a tambaya masu aurenta. Ai kuwa bayan kwana 2 aka sa aurensu wata 3. A kwana a tashi har lokaci ya yi. Ranar Juma'a da daddare bayan an gama dinner Salman ya koma gida da abokin shi, ciwon ciki ya sarƙe shi kamar bai kaiwa safe. A haka Alhilal Hospital ta cika da mutane ba masaka tsinke. Lokacin da Farida ta je har ya samu barci tana zaune ita kaɗai a ɗakin ya farka. Ya sakar mata murmushi tare da faɗin, Farida matar Salman. Ta yi murmushi idonta sun yi jawur, da alama ta sha kuka. Ya ce, kin zata zan mutu ko? Ya nisa ko? To na mutu Farida, lokacina ne ya yi. Amma ki sani ina son ki kuma har kullum ina da na sanin yadda na sa ki hanya marar ɓullewa Farida. Don Allah ko bayan raina ki min alƙawari ba za ki sake aikata wata alfasha ba, kamar yadda mun yi rayuwa a baya. Farida, a kullum cikin tuba nake ga Ubangijina.
To masu saurare, bari mu dakata.